بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi, 20 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 2 ga watan Mai, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani a cikin firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 230. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 92. Malam Abdulmalik Hamis zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. A uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladzi bayna yadayhi ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. A jiya muna bayani game da sha'anin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda suka riƙa yin ƙoƙari wurin tara wannan Alƙur'ani wuri guda. Wato Khalifa Sayyidina Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara mar yadda, lokacin da ya tura sojoji na musulmi wato su je su yaƙi Musailamatul Kazzab, shine yaƙin Yamama. Shahidai hafizan Alkur'ani sun yawaita a cikin wannan yaƙi. To sai hankalin Sayyidina Umaru sai ya tashi, sai ya zo ya samu Sayyidina Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce masa, ni fa ina gani ya kamata a tara Alkur'ani wuri guda, saboda kada wata rana a rasa hafizan Alkur'ani, mutane su dawo suna yi wa Allah ƙarya. Sayyidina Abubakar Siddiqu ya ce, wallahi da in aikata abin da Annabi bai ba, gara ka ɗauki duwatsun Makka ɗin nan ka ɗora mun aka. Sayyidina Umaru yi tararrashinsa, yana haska masa, yana nuna masa, hatta anara Allahu kalbal khalifa, har sai da Allah ta'ala ya haskaka zuciyar khalifa Sayyidina Abubakar Siddiqu. Fara'a ma ra'a Umar, sai shi ma ya hango abin da Sayyidina Umaru ya hango. Fada aya Zaid ibn Sabit, sai suka kira Zaid dan Sabit, Allah ya kara musu yadda. Kana katiban Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuwa Zaidu shine marubucin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato duk shekara mala'ika Jibril yana zuwa su yi tilawa da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah zai karanta masa Qur'ani, shi ma zai karanta wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a shekarar da Annabi zai wafati so biyu suka yi. A shekarar da Annabi zai wafati so biyu suka yi wannan karatu. Kuma duka wannan karatu da aka yi, an yi shi ne a gaban Zaidu dan Sabit. To lokacin da Sayyidina Abubakar ya gamsu da hangen da Sayyidina Umar ya yi, sai ya ce to a kira Zaidu dan Sabit, shine marubuci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To da suka kira shi suka ce masa, na Amurka an taktuba lana alquran, abin da yasa muka kira ka, muna so ne ka tara mana Alqur'ani wuri guda. Sai ya ce musu, jibalu Tihamata ahwanu alayya min an af'ala shay'an lam yaf'alhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi ɗaukar duwatsun Makka ya fi min sauƙi daga in aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai aikata shi ba. Kawai sai ya tashi ya sa takalmi, ce ni na bakku lafiya, ni ba zan ba. Shikenan suka yi tararrashinsa a hankali a hankali har ya fahimci abin da suka fahimta. Daga nan sai ya yadda. To sai suka ce Zaidun huwa allazi yatawallal kitabata. Zaidu dan Sabit, bayan an yi kwamiti kenan, an yi kwamiti na alarammomi da gwanayen Alkur'ani, aka tara su. To sai shi Sayyidina Abubakar Siddiqu da Sayyidina Umar Faruku suka ce to Zaidu shine zai shugabanci rubuta Alkur'ani. To tunda aka fara rubuta Alkur'ani, duk sanda aka kawo aya guda ba za a rubuta ba sai an ce ina shaidu biyu adalai. Sai an kawo shaidu guda biyu adalai cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun shaida cewa lalle wannan ayar ta sauka rana kaza, lokaci kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, akwai wane da wane da wane a wurin. To haka aka yi har aka tara Alkur'ani. Wasaru yaktubuna kullama kutibat ayatun alhaqa fi mahalliha fi suratiha.
Bi iqrari 12,000 min as-sahaba. Duk sanda aka faɗi wata aya, to sai an nemo a ina take. Tana cikin Bakara ne, Ali Imran ne, Suratul Nisa'i ne, kai ko ina take sai an nemo inda take, an kai ta wurin an ajiye. Sannan ba a tara Alkur'ani ba sai da sahabban manzo Allah mutum 12,000 suka tabbatar cewa ba ƙarya a cikin wannan. Wannan maganan Allah ne, a gabanmu aka yi, wane ya ji sanda aka saukar da kaza, wane ya ji sanda aka saukar da kaza. Sahabi 12,000 suka yi shaida akan Alkur'ani babu ƙarya a ciki. Sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ummati la tajtami'u ala dalal, ummati la tajtami'u ala dalala, al'ummata ba za ta taba haɗuwa ba akan bata. Saboda haka kaga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga mutum uku ma al'umma ne, mutum biyar al'umma ne, mutum 10 al'umma ne, balle sahabi ɗai-ɗai har 12,000. Saboda haka idan kana da kokonto a cikin Qur'ani, ka cire shi, ka daina. Alqur'ani yana da garanti daga Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alqur'ani la yatihi al-badilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sallallahu alaihi sallama kuma ya ce al'ummata ba za ta haɗu akan bata ba. Har sai da ta kai an zo ƙarshen rubutu, Zaidu ya ce to yanzu kan mun kammala rubutun Alƙur'ani, sai dai akwai waɗansu ayoyi biyu su kaɗai suka rage Ƙur'ani ya cika. Waye zai zo da su? Kawai sai aka ga wani dattijo ya taso, ana kiransa Huzaima. Wannan dattijo sai ce ayoyin nan guda biyu suna wurina. Menene su? Ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To sai aka ce to gashi ya kawo ayoyin nan guda biyu, ina shaidu waɗanda za su tabbatar cewa wannan ayar saukakkiya ce daga Allah? Aka nemi shaidu babu. Ana cikin tunanin yadda za a yi, sai sahabbai suka tuna wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da shi wannan bawan Allah Khuzaima a gabansu, ya ce aqamtu shahadata haza maqama shahadatai. Wannan mutum sahabina ne, gashi nan mutum ɗaya ne, amma na tsaye da shi duk sanda za a ba da wata shaida to shi yana matsayin mutum biyu ne. Saboda Annabi ya san wannan ranar za ta faru, ya san wannan ranar za ta faru kuma za a rasa shaida. Saboda haka sai Annabi ya tashe shi a gabansu ya ce musu na tsaye da wannan mutumin a matsayin shaidan mutum biyu, duk sa'ad da ya ba da shaida shi kaɗai mutum biyu ne. To ana tunawa fakatabul ayataini, sai suka rubuta waɗannan ayoyi guda biyu, wato laqad ja'akum zuwa ƙarshe. Fatammal mushaf, to daga nan sai Alqur'ani rubutun sai ya cika cif cif. Gairu murattabin, amma fa ba a jeranta shi ba, ba a tsara Alqur'anin a jajjere ba. Suratul Baqara, Ali Imrana, Suratul Nisa'i, Ma'ida, ba a tsara shi haka ba. Za ka samu Bakara tana tsakiya, sai ka samu Ali Imrana tana can gefe, sai ka samu Suratun Nasi a wuraren farko haka. Ba a rubuta sura-sura ba. Wa kana inda Abi Bakar, wannan Qur'ani da aka rubuta sai aka ba khalifa, shine Sayyidina Abubakar Siddiqu, shine kamar kundin tsarin mulkin musulunci, yana hannun shugaban ƙasa, shine khalifa Sayyidina Abubakar Siddiqu. Falamma tufiya, lokacin da Sayyidina Abubakar Siddiqu ya rasu, kana inda Umar, sai wannan Alkur'ani ya koma wurin khalifa na biyu, shine Sayyidina Umar al-Faruq. Falamma tufiya Umar, lokacin da Sayyidina Umar ya koma ga Allah, kana inda Hafsa, sai ya koma wurin Ummul Mu'minina sai da Hafsa diyar Sayyidina Umaru, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma tawalla Usman, Lokacin da Sayyidina Umar, Usmanu, Allah ya kara mai yadda, ya zama khalifa, wa kana min hamalatil Qur'ani, dama shi yana daga cikin hafizan Qur'ani. Akaza hazal lazi jumi'a, sai ya tattara wannan rubutu da aka tara, warattabahu, ya tsara shi ala nizamil Qur'ani, a bisa tsarin Alqur'ani. Wato wannan Qur'anin da ke wani sai da Hafsa, sai ya bar mata. Bayan ya karɓo ya duba, sai ya bar mata, sai ce to ai dama mu muka rubuta na farko, yanzu za mu sake rubuta, amma guda biyar za a rubuta yanzu. Da guda ɗaya aka rubuta, kuma wannan guda ɗayan yana hannun khalifan musulmi. Saboda ka ba wani musulmi da yake da Qur'ani a gidan shi, sai dai in ka haddace Qur'ani shikenan kana da shi a zuciya, amma ainihin littafin Alqur'ani yana gidan khalifa ne kawai. To sai Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara mar yadda, ya nemi a shirya wani kwamiti, aka sake rubuta Alkur'ani, sai da aka rubuta guda biyar. Warattabahu, ya tsara Alkur'ani ala nizamil Qur'ani, akan tsarin da kaga Qur'ani akai yanzu, min awwalil Baqara ila akhiril Qur'an, tun daga farkon suratul Baqara yayi shi daki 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 daki, sura sura, har ƙarshen Alkur'ani. Bi hazan nizamin lazi fil mushaf al yawm, da wannan tsarin da ka gani a cikin Alkur'ani a yau. Usman, Sayyidina Usman Zunnuraini, huwa allazi jama'ahu hakaza, shine wanda itara Alkur'ani yadda ka gan shi ɗin nan, bi ijma'in min sahaba, da kuma haɗin kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba aiki yayi shi kadai akan ra'ayinsa ba, ba aiki yayi shi kadai akan ra'ayinsa ba. Fakataba sab'ata masahif, to sai aka rubuta Alƙur'ani guda bakwai. Mushafun, kwafi na farko, kana biyadihi huwa imam, sai ya zama kwafin Ƙur'ani na farko yana hannun shi khalifa, wato Sayyidina Usman Zunnuraini, domin shi ne shugaban musulmi. Wa mushafun, kwafi na biyu, ba asabihi ila Makka, sai ya ce a kai shi Makka. Ɗaya yana wurinsa a Madina, sai ya ce a rubuta na biyu a kai shi Makka, aka kai shi Makka. Wa mushafun, kwafi na uku, ba sa bihi ilal Kufa, sai ce a kai shi Kufa. Wa mushafun, kwafi na huɗu, ba sa bihi ila Misra, sai ce a kai shi Misra. Wa mushafun, kwafi na biyar, ba sa bihi ila Bagdad, sai ya ce a aika da shi zuwa ƙasar wato Bagdad, Iraki kenan. Wa mushafun, kwafi na shida, ba asa bihi ila Sham, sai ya ce a kai shi wato Sham, Syria. Wa mushafun, kwafi na bakwai, ba asa bihi ila Maghrib, sai ya ce a kawo shi Morocco. Shine aka yi shi da Warshu. Kwafin da aka kawo musu da Warshu aka yi. Shine zaka ji Shehu radiyallahu anhu ke cewa qira'atu mushafil Maghrib hiya allati wasalat ilaina nahnu. Kofin da aka kai Maghrib, Morocco, shine qira'ar da ke hannunmu, shine qira'an Warshu. Wallaili iza ya gashi, wan nahari iza tajalli, abasa wa tawalli, an ja'ahu la'ami. Kaji ko? To kofin da ya zo Maghrib kenan. Shehu radiyallahu anhu yana cikin tafsiri, sai ya ɗago kai ya kalli Laraba da ke gaban shi, sai ya ce musu: ra'aitu bil amil madi aw منذ عامين ذهابي إلى القاهرة رأيت مصحفا بخط عثمان موجودا الآن في القاهرة ومصحفا بخط علي، ما كنت أعلم أن هذا في الدنيا أبدا. Abin da ya ce musu bayan ya gama koro wannan bayani, sai ya ce shekarar da ta wuce, wato bara, ko kuma kamar shekara 2 da suka wuce, ya ce shekarar da ta wuce ko kuma shekara 2 da suka wuce, na je Masar, Alƙahira, sai na ga Alƙur'ani da aka rubuta da rubutun hannun Sayyidina Usman. Ya ce da idona na gani, na ga kwafin da Sayyidina Usman ya rubuta da hannunsa yana nan a Alƙahira a Misra. Sannan kuma na ga wani kwafi daban, shi ma Alƙur'ani ne da rubutun Sayyidina Ali. Ya ce na ga rubutun Sayyidina Usmanu, na ga rubutun Sayyidina Ali.
Ban taɓa zato a yanzu za a samu wannan rubutu ba, sai gashi na gani kuma. Sai gashi na ga wannan kwafi na Alkur'ani. Wato yan uwa, Alkur'ani abin girmamawa ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce Alkur'ani littafi ne mubarakun, mai yawan albarka. Kitabun mubarakun, wa haza kitabun mubarakun. Kaga wannan Alkur'ani littafi ne anzalnahu, da muka saukar da shi ga mafificin halittar Allah ga baki ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mubarakun littafi ne mai yawan albarka, kuma hissan wa ma'ana, saboda fa'idodin da yake cikin Alkur'ani din da kuma amfaninsa gamamme da ya shafi kowa da kowa. Alkur'ani kowa yana buƙatar shi. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan zo da damuwa, sai karanta Alkur'ani ya tofa, sai a sha. Ko mutum ya zo da wani rashin lafiya, sai a tofa a sha. Kaga abin da aka kure Musailamatul Kazzab da shi kenan. Waɗanda ya aiko su kawo wa Annabi wasiƙa sallallahu alaihi wasallam cewa shi ma manzo ne daga Allah, wai su biyu Allah ya aiko. To waɗanda suka kawo wasiƙan, bayan sun koma sun ga irin natsuwar sahabban manzo Allah ba irin nasu ba ne, da kuma irin yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin yanayin Musailama ba ne. To da suka koma sai suka ce masa, mu fa da muka je mun ga abin mamaki. Me kuka gani? Suka ce mun ga sahabbansa duk sanda 'ya'yansu ba su da lafiya sai su ɗauko 'ya'yan su kawo masa, sai ya musu addu'a, ya karanta Ƙur'ani ya tofa musu, sai su warke take. Sai ce au, ai wannan ai ba komai, ai mu ma in akwai mara lafiya a kawo. Duk wanda ya kuskure ya ɗauko ɗansa, idan Musailamatul Kazzab ya buɗe bakinsa ya tofa ƙur'aninsa, sai ɗan ya mutu a wurin. Sannan Sayyidina Ali ya zo bai da lafiya, idansa yana ciwo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe idansa ya masa tofi. Aka gaya Musailama, ya ce a wannan ai sako ne daga Allah, mu ma duk muna kan wannan matsayin. A samu wani mara lafiya. Aka samu mara lafiya, Musailama ya gwala idansa ya yi tofi, sai ya makance kawai. Mai sanko ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na son sankon nan ya Rasulullahi, na fi so in ga gashi a kaina baki ɗaya. Annabi ya dafa sankon ya masa tofi, gashi ya lulluɓe sankon baki ɗaya. Aka ba Musailama labari, ya ce af, mu ma a nemo mai sanko, ai sako ne daga Allah, shi annabi ne, ni ma annabi ne. Aka kawo mai sanko, Musailama ya dafa sankon yana yin tofi, gashin da ya rage ya watsi. Shine Shehu radiyallahu anhu ke cewa Musailamatul Kazzabi hawala kaunahu, Musailamatul Kazzabu hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahadata mashduki, wa rabbi yuhiqqul haqqa yubdilu diddahu walau sa'a nurul haqqi ahlu tazanduki. Faqad jadda fi tahqiqi da'awahu juhdahu, walakin rabbi galibun kulla bailaki. To yan uwa, shi Alqur'ani shine mabudin zuciya. Wanda duk yake so zuciyarsa ta buɗe, to ya dinga karanta Alqur'ani, kuma ya dinga yi dan Allah. Kar ya maida Alqur'ani kayan tsubbu, sai dai a kira ka a biya ku, yi sauka a biya ku. Wanda ya sa irin wannan a gaba, za ka ga bai yin komai, bai san bai yin arziki. Duk mutumin da ya mai da wannan shine sana'an shi, za ka ga bai yin arziki. Za a yi ta bashi, a yi ta bashi, a yi ta bashi, amma ba zai tsira na komai ba. So da ka kar ka mai da tsubbu shine sana'anka. Idan ana neman addu'a, bismillah, a yi addu'a, amma kar ya zama kai sana'anka kenan. Ce me sana'anka? Ka ce malanta. Malanta, me ma'anin malanta? A mu rubutu muke yi. Oh. Amma ya fi roƙo kuma ya fi maula. Don akwai inda Shehu yake cewa sharifai, idan ba za ku yi sana'a ba, to ku riƙa yin ice kuna saidawa. Idan ba za ku yi ba, ko rubutu ku riƙa yi ana biyan ku. Ya fi ku riƙa zuwa kuna cewa a bani dan kakana. Kakanku yana da daraja, Kar ku ringa rena matsayin shi. Kun fi kowa daraja, amma ku je kuna miƙa mutane hannu kuna roƙon su, wani ya baku da daɗin rai, wani da ɓacin rai, wani ma ya tafi yana gunaguni. Kar ku yi wannan. To Alƙur'ani shine mabuɗin zuciya. Duk wani alkhairi yana samun bawa ne ta sababin Alƙur'ani. Dalilin Alƙur'ani ruwan sama yake zubowa, dalilin Alƙur'ani shuka take tsirowa, sannan dalilin Alƙur'ani ne yasa ba a yi tashin alkiyama. Mun faɗa a baya, Al'imam Ahmad bin Hanbal ya ga Allah so 99 a bacci. Mafarkin ganin Allah ya halatta. Ya ga Allah so 99, ya ce idan Allah ya bani iko na gan shi cikon na 100 zan mai tambaya. Ikon Allah kuma sai Allah ya bashi iko, ya ga Allah cikon na 100, sai ya tambayi Allah ya ce, ya Rabbi, ma abdalu ma taqarraba bihi almutaqarribuna ilaik? Ya Ubangiji, menene mafi falalar abin da masu kusantarka suke kusantarka da shi? Sai Allah ya ce, bi kalami ya Ahmad, da magana ta, shine Alqur'ani. Sai shi Ahmad bin Hanbal sai ya ce, bi fahmin am bi gairi fahmin? Karatun Alqur'anin da fahimta ko da babu fahimta? Sai Allah ya ce masa, bi fahmin wa bi gairi fahmin, ko da fahimta ko ba fahimta, magana ta tafi saurin sada bawa dani. Duk mutumin da zai kama Alkur'ani to sai ya fi saurin saduwa da Allah, sai dai akwai haɗari kuma. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, akan wannan ƙadamin yake. Maganganu da ake ji a ce ai Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alkur'ani, ba haka ba ne. Ba muƙarana aka yi tsakanin Ƙur'ani da salati ba, muƙarana ne tsakanin mai salati ƙazami da mai karatun Alƙur'ani ƙazami. Shi ne fa maganan duka. Mai karatun Alƙur'ani mashayi, mazinaci, ɗan caca, magulmaci, ɓarawo, da mai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan caca, mashayi, mazinaci, ɓarawo. Sai Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce mai salatin ya fi mai karatun. Asalin magana kenan. Idan kana shan giya ko kana zina ko kana sata ko kana caca, sai ka zo kana karanta salatin Annabi, Allah ya fi mazi, ya fi mazi, saboda kana ɓanna amma ka yi kamun kafa da ainihin rahmatin rabbani. Amma kaga idan kana shan giya ka ɗauko ƙur'ani kana zuwa innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan, sai ayat ta ce la'anatullahi alaik, Allah ya tsine ma, ba ka da kunya. Allah ya hana abu kana yi kuma ka zo kana faɗa, ka rena Allah ko? Allah ya tsine ma. Kana zina sai ka zo kana karanta azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, sai ayat ta ce la'anatullahi alaik, Allah ya tsine maka. Kana zina kuma ka zo kana faɗi cewa Allah ya hana, wato ka rena Allah ko? To tsinuwar Allah ta tabbata a kanka. Kana munafunci sai ka zo kana innal munafiqina fi darakil asfali minan nar, sai ayat ta ce la'anatullahi alaik, Allah ya tsine ma, Allah ya la'ance ka munafikin banza. Allah ya hana munafunci kuma kana yi, kuma ka zo kana karanta kana faɗa. To a nan ne fa maganar take, a nan ne maganar take. A ƙa'ida wato Shehu Tijjani radiyallahu anhu, idan ka ji wani bayani da ya yi, ni ban taɓa jin wani malami da ya faɗi wannan magana cewa fa yi innal harfal wahida min alquran law jumi'at al azkaru kulluha wal asma'u kulluha was sifatu wal hasanatu wa jami'ul ibadat min awwal ad-dahri ila akhirih ma balaga zalika kullihi qadra harfin wahidin minhu. Yace idan ka gyaru ka zama tsaf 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 tsaf, idan ka ɗauko ƙur'ani ka ce alif, kamun ka ce lamim, Shehu Tijjani ce to albishirinka, ka ga alif ɗin nan taka ƙwaya ɗaya, Da za a tara zikirorin mutane da aljanu da mala'iku baki ɗaya, da sunayen Allah baki ɗaya, da sifofi da kyawawan ayyuka, sadaka, zumunci, yafiya, kyauta, a tara su da salloli baki ɗaya, da azumummuka baki ɗaya, da zakka, da hajji, da dukkan ibadun awalimu alhissiyatu wal ma'nawiyya, tun daga farkon duniya har ƙarshe, a sa a sikeli, alif ɗin nan na Ƙur'ani ƙwaya ɗaya sai ya ɗaga su duka.
La ilaha illallah.
Yanzu wanda ya faɗi wannan ne zai ce Salatul Fati ta fara Ƙur'ani? So wancan zance ne kawai, ba haka ba ne. Alif na Alƙur'ani idan aka sa shi a sikeli, aka ɗauko ibadun halitta da mu da aljanu da mala'iku da ruhanai da tasbihi na dukkan awalimu alhissiyyatu wal ma'anawiyya, alif na maganan Allah sai ya daga ibadunmu duka. Ba wai Salatul Fati ba, dukkan ibadu, ba Salatul Fati ne ma a guri. Wannan magana Shehu Tijani ce. Alif na Alƙur'ani ƙwaya ɗaya, banda lamim alif ɗin Ƙur'ani, ya fi dukkan ibadun halitta nauyi, ya fi dukkan ibadun halitta baki ɗaya nauyi. Kuma an taɓa tambayar Shehu Tijjani radiyallahu anhu lokacin yana magana akan Salatul Fati, da wani ya ji falalar Salatul Fati sai ya ce masa: "Iza kana Salatul Fati lima uglika hakaza kama zakartum, fayanbagil ishtigalu biha min kulli zikrin hatta alquran." Maulana, kai, Salatul Fati ba dama. In dai wannan falalar na Salatul Fati da aka faɗi ɗin nan haka yake, to ya kamata gaba ɗaya musulmi ya shagaltu da Salatul Fati, ya bar duk wani abu, har Ƙur'ani ma ya bari. Bari ka ji amsar da Maulana ya bashi. Sai ce: Bal tilawatul Qur'ani aula min kulli zikrin, li'annaha matlubatun shar'an li'ajli al-fadl allazi warada fihi, bal likawnihi asas ash-shari'ati wa bisad al-mu'amalati al-ilahiyyati, wa lima warada fi tarki min al-wa'id ash-shadid, falihaza la yahillu liqari'ihi tarku tilawatihi.
Radiyallahu ta'ala.
Da mutumin ya faɗi haka, sai Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Allah ya ƙara mara yadda, sai ce: "A kai, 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 bar wannan maganar, bar wannan maganar." Ya ce tilawan Ƙur'ani ya fi kowane irin zikiri, ya fi kowane irin salati, ba wai Salatul Fati kawai, kowane iri ma karatun Alƙur'ani ya fi, domin Alƙur'ani abin nema ne a shari'a, domin kasancewar falalar da ta zo a ciki. Bar wannan ma, Alƙur'ani shine foundation na shari'a, da shi aka kafa shari'a. Kuma Alƙur'ani shine dadduma ko tabarma ko shimfiɗa. Duk wanda yake so ya mu'amala da Allah sai ya shimfiɗa, da wannan za a yi mu'amala da Allah, ba Salatul Fati ba. Duk wanda yake so ya yi mu'amala da Allah, to da Alƙur'ani zai mu'amala da shi, ba da wani abu ba. Kuma saboda alkawari na azaba da ya zo a cikin wanda ya bar karanta Alƙur'ani, saboda haka bai halatta ba mai karatun Alƙur'ani ya daina karanta Alƙur'ani. Wa amma fadlus salati allati nahnu bi sadadiha, fa innaha min babi takhayyiri, la shay'a ala man tarakaha. Yace amma maganan salati da muke ka shigo da wannan maganan, ya ce muna maganan babun falala ne, muna gaya maka falalan Allah yanda yake, amma ba maganan wai a kawo maganan Ƙur'ani ba. Ƙur'ani, ai Ƙur'ani shi ya haifi dukkan ibadu, shi ya haifi dukkan zikirori, shi ya haifi dukkan salatoci. Saboda haka idan ka bar Alƙur'ani za a ƙona ka, in ka bar Salatul Fati ba abin da zai same ka, in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ya kamata mu faɗi ma meye wai ya kawo maganan tattaunawa akan cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Wato magana yake da almajiransa Sayyidi Al-Harazim Al-Barrada Al-Maghribi Al-Fasi da kuma Sayyidi Muhammad Al-Mishri As-Sa'ihi As-Subai Al-Hasani. Yana ta su ne manyan almajiran shi, su ne manyan almajiransa, har sai da ta kai ma almajiransu suna ja'in ja da juna. Almajiran Sayyidi Al-Harazim suna cewa almajiran Sayyidi Muhammad Al-Mishri: "Mun fi ku, ai shehin mu ya fi shehin ku."
Su kuma suna ce, a in shehin ku ya fi shehin mu, me yasa ba a sa shi limanci a gida a zawiyar Shehu Tijjani ba, sai aka sa shehin mu? Shehin mu ya fi naku ilimi. Su kuma wannan sai suka ce, ai shehin mu ya fi naku wilaya da kashafi da fatahi. Sai labari ya kawo kunnen Shehu Tijjani, sai ce a kira su duka. Da aka kira su ya ce, man arafani arafani wahadi, man ya arifuni ya arifuni wahadi. Da Ali Harazim da Muhammad Mishri dukkansu almajirai na ne, ba mai ɗariƙa a cikinsu. Da ku da shehannan naku baki ɗayanku ni ne mai baku madadi. Min awwali nash'atil awalimi kulliha ila nafki yaski kulla fardin wa zarrati. To kaga yanzu gashi an kore wancan fitinan, gashi kuma yanzu sai kaga wani ya zo ya ja daga, shi shehin shi ya fi shehin kowa, saboda haka shehin kowa banza ne. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. In baka so a zagi ubanka, kar ka zagi uban wani fa. Wallahi in ka zagi uban wani so ɗaya, sai an zagi ubanka so 10. Idan baka so a zagi shehin ka so ɗaya, kar ka zagi shehin wani. In ka zagi shehin wani, za a zagi naka. A to Allah ya ce ma kar ku zagi masu bautar gumaka, in kun zagi gumakansu ni za su zaga. Saboda haka ya kamata mu dawo cikin yanayinmu. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana magana da su waɗannan almajirai nashi, to sai ya zo kan maganan wani hadisi ko kuma wata aya ta Alƙur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Da Shehu Tijjani ya zo nan sai ya ce, kun ga kuwa annabi fa lokacin da wannan aya ta sauka, sai ya waigo ya kalli sahabbansa, sai ya ce musu, inna Allaha aganani bi salatihi an salatikum. Inna Allaha aganani bi salatihi an salatikum. Ku sani Allah ya wadata ni da salatinsa daga barin salatinku, ko ku yi min salati ko kar ku yi, Allah da mala'iku suna mun. Wanda ya min salati kansa, wanda bai mun ba na ƙoshi. Salatin Allah ya ishe ni. Sannan daga nan sai Shehu Tijjani kuma sai kawo maganan hadisi cewa wata rana mala'ika Jibrilu ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce masa Allah ta'ala ya aiko ni, ya ce in gaishe ka, kuma ya ce in gaya maka man salla alaika sallaitu alaihi. Duk wanda ya maka salati ni ma zan masa salati. To a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hukka liman sallallahu alaihi Allah yu'azzibahu bin nar. Lalle ko ya cancanta ga duk wanda Allah ya mai salati ba zai kona shi da wuta ba. In dai Allah da kansa yi maka salati ba ka ba wuta har abada. Wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu li yukhrijakum minaz zulumati ila an-nur. Me amfanin fita daga duhu zuwa haske in ba shiga aljanna ba? Saboda haka duk wanda Allah ya mai salati aljanna zai ji. To daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce atani atin min rabbi faqala la yusalliyanna alayka abdun salatan illa sallallahu alaihi biya asharan. Wani mala'ika mai zuwa daga Allah ya zo min ya ce Allah ya ce ya gaya mu babu wani bawa da zai min salati ɗaya sai Allah ya mar 10. Saboda haka man salla alayya sallallahu alaihi fa aksiru aw qallilu. Duk wanda ya min salati ɗaya Allah zai mai 10, wanda ya min 10 Allah zai mai 100, wanda ya min 100 Allah zai mar 1000, wanda ya min 1000 za mu shiga aljanna kafaɗa ta na gogar kafaɗarsa. Saboda haka ya rage naku ku yi min salati da yawa ko ku yi min salati kaɗan, ya rage naku, ni dai na gaya muku. To da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗi waɗannan bayanai, almajiransa suna gabansa suna sauraro. Sai di Al-Harazim radiyallahu anhu, sai di Muhammad al-Mishri radiyallahu anhu. To da Shehu Tijjani ya kawo nan sai ya ce musu ku saurare ni da kyau. Wa min hazil haisiya, kun ga daga wannan fuskar ne fa kanatis salatu alaihi sallallahu alaihi wasallama fi haqqil fasiki abdala lahu min tilawatil qur'ani.
Ya ce musu, idan kun fahimci wannan hadisan da na karanta muku yanzu, to daga nan ne salatin Annabi a haƙƙin mutumin da yake fasiki, mashayi, mazinaci, fajiri, salatin Annabi a haƙƙinsa ya fi karatun Ƙur'ani. Kun ji asalin magana, inda magana ta fara ke. Ya ce in kun fahimci faɗin Allah, man salla alaika sallaitu alaihi, manzo Allah kuma ya ce wa hukka liman sallallahu alaihi Allah yu'azzibahu bin nar. Duk wanda ya ma salati, ni ma zan mar salati. Annabi kuma ya ce lallai kuwa ya cancanta wanda Allah ya mai salati kar ya kona shi da wuta. Sai Shehu Jani ya ce to a nan fasiki, mutumin banza, da ya karanta Alkur'ani gara ya riƙa yi wa Annabi salati. Ba ma maganin salatul fati ba fa, a Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim kawai yafi. Ba yi maganin salatul fati ba. Ya karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, goran salati ya fi ya je karanta Alkur'ani, saboda in yi salatin ya fi masa za a yi, in ya karanta Alkur'ani tsine masa za a yi. A riƙa lura da maganar fa. Wannan aiki ne in kai lada za a baka, wannan kuma idan kai kama ka za a yi. Wannan idan kai lada za a baka, wannan in kai dukan tsiya za a yi maka. Wanne ya kamata kai? To shine Shehu Jani radiyallahu anhu ya ce wa min hazil haisiyya kanat as-salatu alayhi sallallahu alaihi wasallam fi haqqil fasiki abdala lahu min tilawati al-Qur'ani, li'annaha shafi'atun lahu fi ifadati ridar rabbi alayhi wa mahqi ahli zunubihi wa idkhalihi fi zumrati ahli as-sa'adati al-ukhrawiyya, wala kazalika al-Qur'an. Yace dalili, salatin Annabi shafi'a ce, mai ceto ce ga shi wannan fasiki a cikin kwararo masa yaddar Ubangiji, da kuma shafe masa zunubansa, da kuma shigar da shi cikin jama'ar da suka samu daɗin kai, wato arzikin lahira. Amma wala kazalika alqur'ani, alqur'ani ba haka yake ba shi. Fa innahu, shi alqur'ani, wa in kana abdala, ko da ko ya fi salati falala, fa innahu mahallu qurbi, shi alqur'ani mahallin kusanci da Allah ne, wal hadratul ilahiyya. In kana so ka ga fadan Allah kuru-kuru, buɗe Qur'ani. Yanzu za ka ga fadan Allah, ka ga mala'iku kewaye da ita. Ai ko ba Allah ba ma, sarakunan mu ma ai ba a wargi a fadar su. Ka shiga fadan Allah kana tangadi? Ka shiga fadan Allah kana shan sigari? Wane mutum? Fadar sarkin Kano ma wallahi baka isa ka shiga kana shan sigari. Fadar sarkin Zazzau yanzu sai a ladabtar da kai. Yanzu yanzu nan sai a koya ma ladabi, kuma ba maganan Allah da Annabi. Ƙwarai kuwa, fadawan sarkin Kano ne suka taso wani a gaba suna duka, ya yi laifi a fada, duka ake yana dan Allah dan Annabi, duka karuwa ki. Ya ga za a kashe shi, ce dan mai martaba ku ƙyale ne. Suka ce da ka san gaskiya kake biye biye, da ka san gaskiya kake biye biye. Nan ba Allah ake ambato ba, sarki ake ambato. In kana so ka ambaci Allah, je ka masallaci, nan fadar sarki ne. To fadar sarki kenan aka yi wannan, ballantana mutum yana zina, yana shan giya, yana sata, yana caca, yana munafunci, yana girman kai, yana hassada, kuma ya je fadan Allah, wani irin kallo mala'iku za su yi masa? Shi ne fa dalilin maganar duka. Ya ce shi Alkur'ani wurin kusanci ne. Saboda haka duk mutumin da ya girman kai, ya yi ƙarfin hali, ya ce shi sai ya yi mummunan ladabi a fadan Allah, to za a ladabtar da shi. Ainihin inda maganar take kenan. Shi mutumin da yake karatun Alkur'ani, laifi kaɗan zai a kama shi, amma mai salatin Annabi sai ya laifi babba sai a yafi, sai a yafi. Duk mutumin da yake cikin gwamnati, to laifi ƙanƙani sai ya ja mai matsala. Amma kamar ni Sai in yi laifi babba, in ta kama ma in ɗura wa gwamna ashar, sai in mura. Da ya an nuna mai sai kama dariya, ce yunwa yake ji. Ai yunwa yake ji kawai. Saboda ni ba kowa ba ne a gwamnati. So amma idan mutum yana da matsayi a gwamnati ya yi laifi, to za ka ga yadda gwamnati za ta ɗauki magana ba kaɗan ba. To Alkur'ani, duk mutumin da ya samu Alkur'ani har ya haddace, to yana da matsayi a fadan Allah. Ba abin da ya kamata illa ya daina shan giya, ya daina zina, ya daina caca, ya daina ƙarya, ya daina munafunci, ya daina girman kai. In ba haka ba ko za a ladabtar da shi. Shi ko mai salati ordinary mutum ne kawai, bai haddace komai ba, salatinsa yake kuma da ya yi sai a yafi. Duk sanda mai salati ya yi salati, sai a ce to laifukan da ya an yafe masa. Kuma a dawo baya, ko da babu wannan maganganun da muka yi, wato bayanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba muƙarana ba ne tsakanin Alkur'ani da salati, a muƙarana ne tsakanin mai salati da mai karatun Alkur'ani. Idan za a yi muƙarana tsakanin Alkur'ani da salati, to ba zai ma yiwu ba kwata-kwata. Don idan aka ɗauki salati aka jefa a Ƙur'ani, yadda ka san a ɗauki zobe ƙarami a jefa shi a ƙaton daji, haka zai koma, haka zai koma. Alƙur'ani komai yana cikin shi. Ana magana ne cewa wannan mai salati ne, wannan mai karatun Alƙur'ani ne, amma mai karatun Alƙur'ani nan yana zunubai iri daban-daban, shi ma mai salatin nan yana yi, wanne ne ya fi? Sai Shehu Tijjani ce mai salati ya fi daraja akan mai karatun Alƙur'ani. Saboda ne? Saboda wannan an kai shi fadar Allah ya yi rashin ladabi. Shi ne kawai magana. Saboda haka Alƙur'ani yana da girma ƙwarai da gaske, kar a yi wargi da shi, kar kuma a yi wasa da shi. Musaddiqul lazi bayna yadayhi. Alƙur'ani littafi ne wanda yake gazgata dukkan littattafan da suka zo kafin shi. Alƙur'ani ya yadda da Attaura, Alƙur'ani ya yadda da Injila, Alƙur'ani ya yadda da Zabura, Alƙur'ani ya yadda da dukkan sahaif. Musaddiqul lazi bayna yadayhi qablahu, kamun zuwan sa, minal kutubi, na daga sauran littattafai. Wali tunzira ummal qura, kuma mun saukar maka da wannan Alƙur'ani ne domin ka gargaɗi mazauna garin uwar garuruwa, Makka kenan, su ne maguzawa mushrikai. Mun saukar maka da Alƙur'ani domin ka gargaɗe su. Wa man haulaha, da kuma wato sauran garuruka waɗanda suke daura da Makka. A nan sufaye suna magana, an ce litun zara ummal qura wa man haulaha, an saukar da Alƙur'ani ne domin ka gargaɗi zuciya da kuma gaɓoɓi. Ummal qura, zuciya. Wasu daga cikin manyan sufa suka ce ummal qura wato wani irin abu ne ɗan ƙarami, haske ne, bai kai ƙwayar zarra ba, a can tsakiyar zuciya yake. Shine lokacin da Allah ce alastu bi rabbikum, shine ce bale, a can ƙarƙashin zuciya yake. To shine yasa aka saukar maka da Alƙur'ani dan ka gargaɗi wannan zarran wadda ita ce ummal qura. Ka ce ya kuka yi da Ubangiji, ba ku yi alkawari zaki ba Allah ba? To sannan sai ka gargaɗi idanuwa, hanci, baki, kunne, farji, hannu, ƙafa. In ka gargaɗi zuciya, to sai kuma ka gargaɗi sauran gabbai. Mun saukar maka da Alƙur'ani domin ka gargaɗi mazauna wato uwar garuruka, wato shine Makka, wa man haula, da kuma waɗanda suke daura da ita, wato sauran garurukan musulmi har munan Najeriya. Saboda Ka'aba ita ce alƙibla, kamar yadda ka san zuciya ita ce alƙiblar gabbai, to Makka, Ka'aba ita ce alƙiblar dukkan musulmi, ko a ina kake can kake kallo. Wallazina yu'minuna bil akhirati, Allah tabaraka ta'ala ce kaga waɗanda suka yi imani da ranar lahira, yu'minuna bihi, sun imani da shi Alqur'ani. In kaga mutum bai imani da Alqur'ani ba, to bai imani da ranar lahira ba. In ko kaga mutum ya yi imani da Alqur'ani, kar ka tambaye shi batun kiyama, ya yadda. Wahum ala salatihim yuhafizun. To waɗanda suka yi imani da Alqur'ani, Za ka gansu suna masu kiyayewa a bisa sallolinsu. Me yasa aka keɓanci sallah ba a faɗi azumi, zakka, hajji ba? Saboda sallah ita ce ginshiƙin addini, as-salatu imaduddin. Idan sallah ta gyaru, to dukkan sauran ibadu sun gyaru. Idan zuciya ta gyaru, dukkan gabbai za su gyaru. Amma idan zuciya ta ɓaci, gabbai sun ɓaci. Idan sallah ta yi kyau, azumi zai kyau, hajji, zakka da sauransu. Khawfan min iqabiha, suna kiyaye wato sallolinsu saboda tsoron uƙubar da za a yi musu idan ba su aikata ta ba. Haka ke ko? Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
ومن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو تري إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Wato wannan ayar tana nuna mana cewa duk duniya ba azzalumai kamar mutum uku. Duk wani azzalimi bayan mutanen nan guda uku ne, kuma duka zaluncin na da'awa ne. Da'awa, wato ayar nan da makaranta tana zargin da'awa, da'awar walittaka, da'awar kashafi, da'awar shariftaka. Duk wata da'awa da ka sani, wannan ayar tana zargin da'awa wadda take ta ƙarya. Duk mutumin da ya yi da'awar wani hali, ya ce shi kashifi ne, ko shi kudubi ne, ko shi gausi ne, ya yi da'awar dai wani makami, alhali a zuciyarsa ya san ba haka ba ne, ƙarya yake, hadiya kawai yake nema, kuma ya san bai riski makamin ba, bai tabbata a kansa ba, to wannan aya za ta yi masa bulala. Idan ya ji bulalar ta shige shi, ya tuba ya bari. Idan bai bari ba, to bayan bulala akwai wuta ranar alkiyama. Abin da ya sa duk ɗan da'awa ɗan zina ne, duk mai da'awa ɗan zina ne. In kana so ka ga shege na baɗini, to ka ga mai da'awa. Mai da'awa wanda ya kawar da ubansa ya ɗauko uban wani ya ce shi ne uban shi. Ka san kai ba sharifi ba ne, amma ƙiri-ƙiri saboda neman duniya sai kawai ka ce kai sharu ne. To wannan haɗari ne babba. Wai suna cewa fadda'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiya'u. Da'awar abin da baka tabbata a kansa ba yana bayyanarwa waɗanda kake gaya cewa kai ɗan zina ne. Ma'abota da'awa ta ƙarya, wannan aya tana zargin su. Ita da'awa kai ko da'awa ta gaskiya ce ma mummuna ce.
Da'awa qabiha wa in kanat sahiha. Da'awa ka ba da labari, wallahi ai ka san ni ba na son wa an je makabarta kana jijja ba ana ka shigo mana, wallahi ka san ni da na shiga makabartan nan duk abin da yake cikin kabarburan nan ganin su nake, wallahi shi yasa ni ba na so in dinga shiga wurin. To ko da gaske ne ka samu wannan kayi da'awa, waɗanda kake gayawa mai suka sani akan wannan babu. Akwai mutanen da fasu in ba labarin tuwon shinkafa da miyan wake zaka ba su, ba su gane komai. Ya za ka ɗauko magana mai mahimmanci wadda su kansu kashifan ma ba a yadda da su ba, ba a yadda da su ba. Saboda ka in za ka yi labarin kashafi, nemi kashifai ku yi magana da su. Ce kun ga kuwa shekaran jiya fa, wato ina cikin tafakkuri, ɗagowa na kallon bango da na yi, sai na ga Lauhul Mahfuz, sai na ga rubutu kaza da kaza da kaza, na kasa fahimtar menene a wurin. Take wani a wurin zai ce, oh ai kaza ne, ni ma na karanta wurin kaza ne ma'anan shi. Amma ka je kana karanta wa mutanen da su ba abin da suka sani sai ci da sha da bacci da jima'i. To da'awa mummuna ce ko da ingantacciya ce. Shi yasa Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allah min bari ulumihi bi amla'il awani yake cewa inna da'awa ko inna uqubati da'awa alkaziba almautu ala su'il khatima wal iyaz billah. Wato ku sani cewa uqubar da za a yi wa mai da'awa ta ƙarya shine zai mutu ba imani, zai yi mummunan ƙarshe. Muna neman tsari ga Allah. Saboda haka wannan aya tana zargin ma'abota da'awa. Shi yasa Shehu Tijjani bai son yabo.
Radiyallahu ta'ala anhu.
In kana so ka ga ɓacin ran Shehu Tijjani, ka zo gabansa kana yaban shi. Ya sharu, ya sharu, alƙudubul jami, algausun nabi. Wallahi in yi ma kallo ɗaya, goban an baka kuɗi ba ka karanta. Kun san dalilin ma da yasa Annabi ya ce masa anta waladi hakan?
A'a.
Saboda bai so a ce mai sharu.
Na'am.
Ana zuwa ana cire hula ana sharu. Wani ya zo ya mai wannan, da ya kalle shi ya ce tashi, wa ya gaya maka ni sharifi ne? Ya ce akar kalla ai kowa ya sani. Ya ce ba maganin kowa na ya sani ne, wa ya gaya maka ni sharifi ne? Ya ce haka muka ji ana cewa. Ya ce kawai ana baka labarin da baka san shi ba, labarin da babu yaƙini a kansa. Kar ka sake gaya mu wannan suna na Ahmadu.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Sunan ubana Muhammadu.
Radiyallahu ta'ala anhu.
So daga in za ka kira ni, ka kira ni. In ka ga dama ka ce a ramma dan na haddace Alƙur'ani.
Shehu.
Amma kar ka sake ce min sharu.
Na'am.
To shine da Annabi ya bayyana masa, ya ce masa anta waladi haqqan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, nasabuka ila al-Hasan ibn Ali sahih. Kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske, danganan ka zuwa ga Hassan ɗan Ali ingantacciya ce. To tun daga nan shikenan aka rubuta bai cewa komai. Amma Shehu Jani bai so a zo ana yaban shi yana zaune, baya so, bai so a zo riƙa zo ana faɗin wasu abubuwa na darajojinsa da waɗansu halaye da sauransu. Sannan bai san mutumin da yake da'awar kashe. Akwai almajirinsa da ya samu ɗayu, yana daga cikin rijalu inziwa'il ardi. Akwai waɗansu mazaje da Allah ke nan naɗe musu ƙasa, duk nisan wuri taku uku suke su je. Shi Usman dan Fodiyo radiyallahu anhu yana cikin su.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Wani almajirinsa ne. Shehu Jani ya ja kunnen sai ce ka daina wannan. Duk inda za ka je ka tafi yadda kowa yake zuwa, ka gode wa Allah akan ni'imar da ya ma kawai.
Alhamdulillah.
Saboda haka in Allah ya kai mu zuwa gobe za mu fassara wannan aya, za mu faɗi su azzaluman guda uku. Duk duniya ba azzalumai kamar su. Su uku ne, kuma duk 'yan da'awa ne. Da akwai wanda zai da'awar annabta ya ce wai ana mai wahayi, ya ce ana masa wahayi. Da kuma wanda zai da'awa cewa ai annabtar ma ba annabi kawai ba ne, shi da annabi ne aka yi. Akwai kuma wanda zai da'awa ya ce abinda Muhammadu ke faɗi ɗin nan mu ma da mun ga dama za mu iya faɗi. To ba annabi ba, ko waliyi ne yake yin wani motsi a cikin wilaya, ka kalle ka ce "Ah, wannan mu ma za mu iya yi," kai ma azzalimi ne. Dan kai ka san abin da yake nan ba ra'ayinsa ba ne ba, ba karatu yake yi ordinary karatu ba fa, wani saƙo ne daga Allah yake isarwa. Ka ce wai kai ma za ka iya yi?
Kai ma azzalimi. Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbu. Ya Rabbahu ya Samadu. Wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu. Ya Barru. Ya Witru. Ya ainul muradi ajal. Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu. Ajis ubaydan wa farrij karbahu abadan. Ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu. Anta al-giyasu li kulli khaifin wajal. Ya Barru ya Haqqu ya man la lahu diddu. Farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد. صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.